أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatun da muke yi na tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya akan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran ɗan adam baki ɗaya zuwa ga bauta masa da kuma rashin yi masa kishiya da kuma wato nisantan yi masa shirka. A yau kuma za mu yi karatu, za mu ɗora akan ayoyi waɗanda suke magana akan cewa shi wannan Alƙur'ani mai girma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'jiza khalida dawwamammiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ta'ala yana cewa in kun kasance a cikin kokonto ko shakka akan abin da muka saukar wa bawanmu, abin da muka saukar akan bawanmu, to fa'atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya, ku kawo wata sura tamkar Alƙur'ani ɗin. Wad'u shuhada'akum, ku kira ku gayyato dukkan wato masu taimaka muku, min dunillah, a koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasance ko masu gaskiya ne. In kun kasance gaskiya kuke da ita akan cewa abin da manzon Allah yake karantawa na Alƙur'ani ba saƙo ne daga Allah ba, shi ya ƙirƙiro shi, to kuma ku kawo, ku ƙirƙiro da sura guda ɗaya tamkar abin da yake karantawa, tamkar abin da Allah saukar masa. Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, walan taf'alu, kuma ba za ku aikata ba, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta, wutan nan da abin hurawarta makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Uiddat lil kafirin, an tanade ta saboda kafirai. Bayan bayanai da Allah subhanahu wata'ala yayi a ayoyin baya, inda ya kira, wato ya kira ɗan adam baki ɗaya da ya bauta masa, kuma inda ya nuna cewa ya bayyana wato jama'o'i guda biyu na kafirai da kuma munafukai a matsayin jama'o'i da suka fanɗare daga hanyar da yake ita ce ya umarci bayinsa da su bi, suka saba da hanyar muttaqun, jama'a ta farko wanda muka yi karatu a kansu su ukun. To wannan kuma bayani ya zo akan cewa shi mutum idan ya iya imani da abin da Allah ya faɗa, idan mutum ya kasance munafiki, ya bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci, shin ko shakku yake yi ne, ko yana da wato tababa akan cewa Alƙur'ani ɗin nan ya sauko daga Allah subhanahu wata'ala? To idan haka ne, ga hanya an samar masa yadda zai warware wannan shakka tasa.
Ya tabbatar da cewa Alƙur'ani ɗin ba ƙirƙiran manzon Allah ba ne, wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala sai ce, to idan kuna shakka, ku kawo sura mana irinsa, ku kawo sura irin wannan Alƙur'ani ɗin. Kuma irin wannan tahaddi, irin wannan ƙalubale na Alƙur'ani mai girma wanda yake yi wa masu inkarinsa na cewa su kawo sura ɗaya, ba dukkan abin da aka kawo na Ƙur'ani, in ma sura nawa ne ta sauka dai lokacin da aka wato saukar da wannan aya ɗin, ba a ce su kawo dukkan surori ba, a sura guda ɗaya. Wannan an yi ƙalubale da irin wannan shakalin ne saboda a gwada musu cewa idan sun gaza, to gaza wasu wato hujja ce tabbatacciya, hujja ce a fili wanda take tabbatar da cewa to fa Alƙur'ani wahayi ne na Allah, kuma ya zo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma saƙo ne, kira ne wanda dukansu daga Allah suka zo, ba manzon Allah ne wanda suka ƙirƙirda da shi ɗin nan, ba shi ne ya ƙirƙiri Alƙur'ani ɗin ba. Saboda haka ne ma wannan ƙalubale ɗin aka ƙarfafa shi wajen cewa ba su kaɗai ne aka musu ƙalubalen su zo su kaɗai su kawo sura irin Alƙur'ani ba. A'a, su kira dukkan wanda zai iya taimaka musu, wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Ku kirawo masu taimaka muku. Shuhada a nan abin da yake nufi shine jama'a masu mara musu baya. Allah ce su kira su baki ɗaya su haɗu, idan dai su masu gaskiya ne akan cewa manzon Allah wato ƙirƙira Alƙur'ani yayi, ƙirƙiran Alƙur'ani yayi, to idan suna da gaskiya akan wannan, su haɗu baki ɗaya su yi gayya, su kawo sura guda ɗaya, su wato yi insha'in sura guda ɗaya domin ta zamanto ita ma ga Ƙur'ani gata. A sannan ta'abirin min dunillah yana ishara zuwa ga gazawar dukkan ɗan adam baki ɗayansa, da ɗan adam za su haɗu kai a wata aya ai al'insu wal jinnu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inda za su haɗu baki ɗaya da ba za su iya kawo aya ɗaya ta Alƙur'ani ba. Ko da a ce sun haɗu sun yi taimakekeniya baki ɗaya, ba za su iya kawo sura ɗaya tamkar surar Alƙur'ani ba. Cewa in kuntum sadiqin, wannan ibara ɗin, wannan magana, wannan bayanin yana wato manufan wannan shine zaburar da su, su himma, su taso, su yi shirin su, su sha ɗamara domin me? Domin amsa ƙalubalen da aka yi musu. Saboda ai wanda ya ƙalubale ce idan abu kaza, in baka yarda da kaza ba to kai kaza, ko kuma idan ka ce abin da na faɗa ba daidai ba ka yi kaza, to ai shi yana buƙatan dukkan abin da abokin, wato abokin husumarsa a cikin al'amarin wanda yake ƙalubalanta ɗin kenan, to yana son ya kawo dukkan ƙoƙarinsa domin shi wanda yake ƙalubale ya samu ya tabbatar da, ya kafa hujja, ya tabbatar da cewa gaskiya tana tare da shi. To haka nan a Alƙur'ani yana cewa in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya ne ku, to ku haɗu maza ku kawo sura guda ɗaya irin surorin Alƙur'ani. Wa min huna fasiyaqul ayati taliya yurakkizu ala unsuril isara. A saboda muhimmancin ko saboda ɗabi'ar ƙalubale na cewa mutum yana son wanda yake ƙalubalanta ɗin ya fito don mutum ya tabbatar da gaskiyarsa, idan wanda yake ƙalubalanta ya gaza, to sai ya zanto ayoyin sun ci gaba da cewa wa in lam taf'alu, idan ko ba ku yi ba, walan taf'alu, kuma ba za ku yi ba. Wannan ma wani ƙalubalen ne, har abada ba za ku iya yi ba, yanzu ba za ku iya yi ba, in ba ku yi yanzu ba kuma ku sani fa ba za ma ku iya yi ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to ku ji tsoron wuta wanda makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Wannan wuta wanda Allah ta'ala ya tanade ta, uiddat lil kafirin, ya tanade ta ga kafirai. Su ne waɗanda za su zamanto wato masu shiga wannan wuta, wanda waquduha an-nasu wal hijara. A wasu malaman tafsiri sun yi bayanin cewa abin da ake nufi da alhijara, duwatsu, a wannan aya ɗin shine al-asnamul hajariya, shine gumakan da aka sassaƙa su daga duwatsu. Sai suka kawo wata ayan Alƙur'ani a matsayin mai ƙarfafa wannan zance nasu, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam." Lallai ku da abun da kuke bautawa koma bayan Allah makamashin jahannama ne. Sai suka ce, to saboda haka wancan aya ta ce hasabu jahannama, makamashin jahannama, to wannan ma waquduhan nasu wal hijara, abun wato hurata, wato makamashinta shine mutane da hijara, duwatsu, to shine wannan hasabu jahannam, a wato makamashi, wato su al-asnam waɗanda ma ta'buduna min dunillah, su waɗanda kuke bautawa, in ji Allah subhanahu wata'ala, a gumaka sassaƙaƙƙu daga duwatsu wanda kafirai suke bautawa, to su ne hasabu jahannam. Ma'ana ta farko kenan. A wata ma'ana kuma aka ce alhijara, duwatsu, wanda ya zo a cikin wannan aya ɗin, ishara ce ila, isharatun ila sukhurin ma'adaniyatin kibritiyatin, wato ishara ce ga duwatsu irin na ma'adinai, irin na kibrit, na farar wuta. Saboda shi kibrit, an ce shi ne ya fi, yana cikin abubuwan da suka fi tsananin ɗaukan wuta da kuma wato ƙonewa. Saboda haka hijaratu a nan ana nufin wannan kibrit ɗin. Wasu malaman tafsiri kuma suna ganin cewa abin da ake nufi da wannan ta'abiri na cewa waquduhan nasu wal hijara, ana so ne a ja hankalin mutane, a ja hankalin duk wanda ya karanta wannan aya, ya san cewa zafin wutan jahannama yana da tsananin zafi. Wutan jahannama zafinta baya misaltuwa, yana da tsananin zafi yanda hatta duwatsu ƙonewa suke yi. Wannan ishara ce akan irin tsananin munin zafin wutan jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya mana kariya bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tahirin. Zancen mu'jiza, Alƙur'ani ya yi tahaddi, Alƙur'ani ya gaya wa kafirai, ya gaya wanda suke mu'arada, masu ƙoƙarin, masu wato hamayya da al'amarin Alƙur'ani, masu jan daga tsakaninsu da addinin Musulunci, ya musu tahaddi, ya musu ƙalubale akan cewa shi Alƙur'ani nan su kawo wani abu tamkarsa. Wato shi Alƙur'ani shine mu'jiza mafi girma ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Annabawa suna kawo mu'jiza ga mutanensu saboda tabbatar da da'awa nasu na annabci. Annabi idan ya zo ya ce shi annabin Allah ne, babu wani dalili wanda zai gamsar da mutane idan har ba su yadda da shi ba. Ai akwai annabawa da za su zo, kafin su zo an riga an san mutanen kirki ne. Duk annabawa baki ɗayansu taba'an ma'asumun mutahharun tun farkon su har ƙarshen rayuwarsu. Ina so in ce tasirin irin ɗabi'un wasu annabawa da yadda mutanensu suka fahimce su yana iya sa su yi imani, wasu daga cikin mutane su yi imani ba sai an kawo mujiza ba. Ai ba dukkan wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka jira mu'jiza ba. Saboda haka abin da nake nufi a nan, mu'jiza wanda manzanni suke kawowa ita ce hujja akan kowa. Kowa duk wanda yake son hujja, me yasa zaka ce kai annabi ne? To ga mu'jiza. Saboda abin da yasa, idan da a ce mutum zai zo yayi da'awar annabci, shi annabi ne, amma babu komai a hannunsa da zai iya tabbatar da wannan da'awa din, Ai da kowa sai ya ce annabi ne. Saboda haka mu'jiza, kowane annabi yana buƙatar mu'jiza. Allah ta'ala kuma ya baiwa annabawa mu'jiza domin ya zanto dalili tabbatacce akan annabcinsu, domin a bambance tsakanin annabawa na gaskiya da wanda suke da'awar annabta. Ita mu'jiza abinda take nufi shine wani al'amari khariqun lil'ada, al'amari wanda shi ya saba yanda al'amura suke tafiya bisa ɗabi'an da Allah halicce su. Alal misali, Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, Annabi Ibrahim wuta bata kona shi ba. Lokacin da aka jefa shi a cikin wuta bata kona shi ba. Allah ta'ala ya umurci wuta cewa ta zamanto bardan wa salaman, ta zanto sanyi, ta zamanto kuma lafiya ga Annabi Ibrahim. Wuta al'adanta tana ƙona abin da ya shiga cikinta, alhali wannan wuta bata ƙona Annabi Ibrahim ba. To kenan an saba ƙa'idan yadda ɗabi'ar abubuwa Allah ta'ala ya halicce su a kai. To wannan shi na farkon mu'jiza, abu ne khariqun lil'ada. Na biyu, annabawa suna bayyana mu'jiza a nufin, wato da manufan wata hujja ce mai tabbatar da su annabawa ne, wata hujja ce mai tabbatar da cewa Allah ta'ala shi ya aiko su. Na uku, suna yin ƙalubale su ce ga abin da za su kawo a matsayin hujjan su annabawa ne, idan akwai wanda zai iya yin kamarsa shi ma ya yi. To wannan shine mu'jiza wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa annabawansa daban-daban. Ya ba Annabi Musa sanda a cikin mu'jizoji, ya ba Annabi Musa sanda wanda ta haɗiye igiyoyi da kuma sandunan masu masihirta na Fir'auna lokacin da suka yi wa Annabi Musa ƙalubale, lokacin da kuma Allah ta'ala ya umarce shi da ya jefa sandarsa. Mu'jizoji kala-kala ne, amma ita mu'jiza ta Alƙur'ani ita ce mu'jiza khalida, ita ce mu'jizar manzon Allah khalida, mu'jiza kuma dawwamammiya. Alƙur'an kitabun yasmu ala afkaril bashar, wa lam yastati ahadun hatta al-yawm an ya'tiya bimislihi, wa huwa mu'jizatun samawiyyatun kubra. Shi Alƙur'ani ya ɗaukaka bisa dukkan tunanin ɗan adam, duk wasu afkar ɗan adam, mufakkirun, masu tunani, masu basira, masu kawo nazariyat, masu kawo hanyoyin warware al'amura, masu kawo hanyoyin ci gaba. Alƙur'ani yana tare da afkar sama da dukkan tunanin ɗan adam, kuma babu wani wanda ya iya kawo tamkar Alƙur'ani. Wannan mu'jiza ce wanda Allah ta'ala ya sauko da ita, mu'jiza ce wanda ita ce Allah ba manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ita wannan mu'jiza ta Alƙur'ani ta bambanta da sauran mu'jizoji, sawa'un mu'jizoji na sauran annabawa ko sauran mu'jizoji na manzon Allah banda Alƙur'ani ɗin, kamar mu'jizar iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, wato mu'jizar da manzon Allah ya abun nan Allah ta'ala tsaga masa wuta domin ya nuna wa kafirai a zamaninsa cewa shi ɗinnan annabin Allah ne. An yi haka ɗin, wanda suka nemi a tsaga wata ɗin ba su musulunta ba. Alayi halin, Alƙur'ani shi mu'jiza ne ba irin waɗancan mu'jizoji ba. Alƙur'ani mai girma yana da sifofi wanda suka keɓanta shi daga waɗancan mu'jizoji. Alƙur'ani mai girma shi mu'jiza ce natiqa, mu'jiza mai magana, mu'jiza ce khalida, mu'jiza ce dawwamammiya, ita mu'jiza ce alamiyya wanda ta game duniya baki ɗaya. Sannan ita mu'jiza ce ma'anawiyya, mu'jiza ba maddi ba, ba akan abin da ake gani ba, ba sanda ce kamar sandar Annabi Musa ta zo ta haɗiye sanduna da igiyoyin masihirta ba. Ga ido na gani sanda Ita sandar ta Annabi Musa ana iya taɓa ta. Su igiyoyin da suka kawo suka canja tunanin mutane, suka ga kamar macizai ne. Igiyoyin su masahirtan su ma igiyoyi ne, abubuwa ne maddi, abubuwa wanda ake shafawa. Ita ko mu'jizar Alƙur'ani ma'anawiyya, mu'jiza ce da take shiga cikin ruhin mutum da zuciyar mutum da hankalin mutum. A matsayin Alƙur'ani na mu'jiza natiqa, mu'jiza mai magana, shi Alƙur'ani baya jiran sai an zo an kawo wani ya yi shi ya aikata. Alal misali, sandar wani ya zo ya jefa ta. Idan mutum ya sami Alƙur'ani yana zaune, littafin Alƙur'ani da wasu littattafai, idan mutum ya san Larabci yadda zai fahimci Alƙur'ani, in ya karanta zai ji cewa Ƙur'ani daban yake, kuma shi Ƙur'anin da kansa shi ne tunda yana magana, la yahtaju ila ta'rif, baya buƙatan wani ya sanar da wane ne shi. Yad'u li nafsihi bi nafsihi, yana kira zuwa gare shi, yana kira yana cewa ku zo, ni ne Alƙur'ani sauƙaƙƙe daga Allah, sauƙaƙƙe ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammadu kenan. Sannan bi nafsihi, shi da kansa ne, in ka karanta shi zaka ji ya faɗi wannan, zaka ji yana ƙalubalantar mutane da su kawo irinsa, zaka ji ya kawo ilmomi da fannoni, abubuwa daban-daban waɗanda ba mai iya kawo su sai Rabbul Izzati, sai dai idan Allah Ta'ala ya aiko su zuwa ga wani manzo nashi. Ya tahadda bi nafsihi al-mu'aridin, kuma shi Qur'ani da kansa ne yake ƙalubalantar wanda duk suke, wato wanda suka ƙi yadda da shi. Duk wanda suka ja daga da Alƙur'ani, ba su yadda da Alƙur'ani ɗin ba, shi da kansa ne yake tahaddi, shi da kansa yake ƙalubalantar su. Sannan kuma yana gaya musu cewa ba su da gaskiya, saboda yana ce musu idan har ba ku kawo irina ba, idan har ku masu gaskiya ne ku kawo irina, in ba ku kawo irina ba, in ji Alƙur'ani, to ku ba masu gaskiya ba ne. Wa yudinuhum wa yakhruju muntasiran min sahati tahaddi. Alƙur'ani zai fito kuma za a gama wato ƙalubalen, zai fito shine a matsayin wanda shine tauraro, shine zai fito a matsayin wanda ya yi nasara a wannan tahaddi, a wannan ƙalubale tsakaninsa da duk wanda ya ga cewa ko zai gwada kawo irinsa ko kuma ya sallama ya ce ba zai kawo irinsa ba. To Ƙur'ani na farko shi mu'jiza ce amma natiqa, mai magana da kanta. Wa huwa yatahadda al-yawma jami' al-bashar kama kana yatahaddahum fi asr risala. Shi Alƙur'ani yana ƙalubalantar dukkan ɗan adam a yau kamar ne yadda ya ƙalubalanci dukkan ɗan adam a zamanin da aka sauko da shi Alƙur'ani ɗin. Shi wannan Alƙur'ani yana ƙalubalantar ɗan adam baki ɗayansu a yau ma su haɗu insu da jinnu baki ɗayansu su kawo sura ɗaya takta Alƙur'ani, ba za su iya ba. Alƙur'ani har yanzu shi mu'jiza ne wato khalida, sannan mu'jiza ce alamiyya. Khalida, dawwamammiyar mu'jiza, da nufin cewa ita babu wani zamanin da tana mu'jiza amma wani zamanin daban kuma ita ba ta mu'jiza. Daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa tashin kiyama, Alƙur'ani mu'jiza ne, yana ƙalubalantar kowa, duk wanda zai iya ya kawo irinsa. Shi ne kasancewansa mu'jiza khalida. Sannan alamiyya, kasancewansa na wato gama duniya, ko ina da ina a duniya, babu wani guri, ba makan, ba wuri wanda Alƙur'ani bai kasance mu'jiza ba. Dukkan mutane baki ɗayansu min dunin nas, min dunillah, dukkan mutane baki ɗayansu su haɗu, ba a ce ga wuri ɗaya ba, a baki ɗayansu, ba a ce ga zamani ɗaya ba, a baki ɗayan zamunna su haɗu su kawo tamkar Alƙur'ani, ba za su iya ba. Kamar yadda za mu karanta a nan gaba waɗansu kalmomi na mutanen da ma ba musulmi ba, suna shaida, suna tabbatar da cewa Alƙur'ani ya wuce gaban wani ya rubuta shi, ya wuce gaban wani ya kawo irinsa, Kuma sun kawo irin girman Alƙur'ani da kuma izzar da ta baiwa musulmi da kuma ilmomi da Alƙur'ani ya ƙunsa. Saboda haka Alƙur'ani har yanzu mu'jiza ne ma'anawiyya. Mu'jiza ma'anawiyya da ma'anan cewa ba mu'jiza ne kamar sanda ko mu'jiza kamar bishiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ta ta taho inda yake, mu'jiza ce daga cikin mu'jizojinsa. Alƙur'ani shi mu'jiza ne ma'anawiyya. Amma sifatul ma'anawiyya lil Qur'an fa nafhamuha hina nanzuru ila ma'ajiz al anbiya as-sabiqin. Sifan cewa mu'jizan Alƙur'ani mu'jiza ce ma'anawiyya, ba madiyya ba, ba abin da zaka taba ne a waje a zahiri ka gan shi ko ka taba shi ba. A'a, abu ne wanda yake cikin ruhin mutum yake shiga, cikin zuciyar mutum yake shiga. Yace za mu fahimce shi ne idan muka duba mu'jizojin annabawan da suka gabata. Wa nara annaha kanat ghaliban jismiyya. Galibi za a samu cewa wayannan mu'jizoji na baya na annabawa na baya da suka gabata, galibi za a samu abun ya shafi jiki, madda ne, jismu ne. Alal misali, irin warkar da marar lafiya, jiki ne ba shi da lafiya, mutumin da ba shi da lafiya aka warkar da shi. Ko kuma ya kasance abin nan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam yayi magana yana yaro, at-tahaddusu fil mahd, yayi magana yana cikin wato abin nan shimfiɗan goyo ko tsumman goyo. Wannan shi ma abu ne wanda jismi ne, ya yi magana, an ji maganarsa, an yi mamaki, kuma ba mai iya yin wannan in ba daga ƙarfi na Allah ba. To amma shi Alƙur'ani, fa yaskharul quluba wan nufus, shi abin da Alƙur'ani yake yi shine wato yana tasiri ne akan zukata da kuma rayuka. Wa yab'asu fiha al-ijab wal ikbar, yana sanyawa idan mutum zukatan waɗanda suka karanta Alƙur'ani ɗin, sai wato mutanen za su ji al-ijab, mamaki da kuma girmamawa, ban mamaki da kuma girma, wal ikbar, za su ji girmamawan Alƙur'ani, za su ji Alƙur'ani ba ƙaramin abu ba ne, saboda shi yana tare da wato ulum da yawa, yana tare da ƙofofi na fannonin ilimi da yawa, yana tare da abubuwa mabambanta wanda suka shafi rayuwar ɗan adam daga aƙidarsa har rayuwarsa har kuma makomansa. Shi Alƙur'ani yana wato tasiri ne akan rayuka, wato arwah, ruhin mutum, da kuma afkar, tunanin mutum, da kuma uqul, hankulan mutane. Shi ne abin da ya sa shi Alƙur'ani mu'jiza ce ma'anawiyya. Wannan shi ne dangane da cewa Ƙur'ani mu'jiza ne ta fuskoki daban-daban, mu'jiza ce mai ma'ana, wato mai hususiyya daban-daban. Shi Alƙur'ani ya yi tahaddi, ya ƙalubalanci mutane da ayoyi kamar haka: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Kace ya manzon Allah, kace lalle idan, wato idan da al'insu mutane da kuma aljinnu aljanu da za su haɗu akan cewa su kawo tamkar wannan Alƙur'ani ɗin, la ya'tuna bimislihi, ba sa iya kawo irinsa ba, za su kawo irinsa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da kuwa sashin su ya zama mai taimako ga sashi, ba za su iya kawo Alƙur'ani ba. Am yaquluna iftara, ko dai suna cewa ya ƙirƙiro shi ne, ko dai su kafirai suna cewa Alƙur'ani ɗin annabi ne ya ƙirƙire shi, inji Allah. Qul, ka ce, inji Allah subhanahu wa ta'ala, fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat, ku kawo surori guda 10 tamkar wannan Alƙur'ani ɗin, muftariyat, ƙagaggu. Ku da kanku ku je ku ƙaga surori yadda kuka saba rubuta ƙasidu, ku rubuta surori ku kawo guda 10 tamkar Alƙur'ani. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda kuke iya kira, ku kira duk wanda zai taimaka muku, wato koma bayan Allah, in kun kasance masu gaskiya. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah. Idan ba su amsa muku ba, to ku san cewa Alƙur'anin nan an sauko da shi ne bi ilmin Allah, da ilimin Allah. Allah ta'ala ne ya sauko da shi. Wato sakamakon tahaddi din kenan, sakamakon wato ƙalubalen kenan. In ku kawo wani abu kaman Alƙur'ani, ba za su iya kawowa ba, to in ba su kawo ba, kowa ya san cewa lalle Alƙur'ani ya zo ne daga Allah. Wata aya tana cewa, am yaquluna iftara, ko dai suna cewa ya ƙago shi ne? Fa'atu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Ku kawo sura guda ɗaya mislihi, irin Alƙur'ani ɗin, ku kira kuma masu taimakon ku wanda duk za ku iya kira, ku kira su in kun kasance masu gaskiya. Wannan Ƙur'ani da farko yana cewa, aya ta farko tana cewa a kawo misli hazal Qur'an, irin wannan Alƙur'ani. Aya ta biyu tana cewa a kawo bi ashri suwarin mislihi, a kawo surori 10 irin Alƙur'ani. Ɗaya aya kuma tana cewa bi suratin, da sura guda ɗaya. Alƙur'ani ya yi wannan tahaddi ɗin ta dukkan waɗannan fuskoki, kuma babu wanda ya amsa masa, don babu wanda zai iya amsa maka, amsa Alƙur'ani, domin Alƙur'ani daga Allah ne. Alƙur'ani magana ne ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya sauko da ita ga manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai malamai sun kawo a fuskokin wannan tahaddi ɗin, sun kawo cewa wannan ƙalubale da Alƙur'ani ya yi ɗin a matsayinsa na mu'jizar manzon Allah, mu'jiza mafi girma daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malamai sun yi bayanin cewa akwai fuskokin da za a dubi wannan tahaddi ɗin, za a iya kallon wannan ƙalubalen ta fuskoki daban-daban. Na farko, at-tahaddi bil balaga, yin tahaddi da cewa Alƙur'ani shine mai balagar da babu kamar sa. Ya yi tahaddi, ya ƙalubalanci Larabawa wanda ya sauka a zamaninsu da cewa su kawo sura ɗaya tamkarsa. Su Larabawa sun kasance suna wato da sanin fasaha da balaga, kuma su sun ɗauki wannan ɗin a matsayin ilimi ne mai girma sosai, wanda kuma a shi suka yi fice. A nan yana da kyau mu yi ishara akan cewa mu'jiza ana aiko ta ne, ana ba da ita ga annabi domin ta dace da irin abin da ya shahara a zamaninsa a cikin al'ummansa. Zamanin Annabi Musa, abin da ya fi shahara shine sihiri. Saboda haka masihirta suka ƙalubalance shi, shi kuma ya kawo wani abu mai kama da abin da suka kawo. Sun kawo itatuwa da igiyoyi sun mai da su macizai da sihiri. Shi kuma Allah ta'ala ya umarce shi cewa sandarsa ya jefa ta, ita za ta haɗiye abin da suka kawo. Shi nasa ba sihiri ba ne, daga Allah ne. To tun da su wannan ne suka shahara da shi, sai aka kawo abin da zai yi ƙalubale da shi kuma ya fi ƙarfinsa. Annabi Isa alayhi salam, zamaninsa rashin lafiya, abin nan, ilimin likitanci wanda ake maganin cututtuka masu wuyan wato jinya shine abin da ya shahara. Saboda haka sai aka bashi mu'jiza, ko daga cikin mu'jizojinsa aka bashi warkar da marasa lafiya. To su kuma Larabawa sun shahara da balaga, suna alfahari da wannan balaga tasu. Saboda haka wannan tahaddi bil balaga ya kasance ɗaya daga ciki wanda shi ya fi bayyana mafi yawa, shi a kansa ake magana ma, tahaddi da aka yi da cewa su kawo ko da sura ɗaya wanda take da balaga irin ta Alƙur'ani. Ta wata fuska akwai at-tahaddi bil ilm, akwai wato tahaddi ko kuma ƙalubale ta fuskar cewa Alƙur'ani yana ƙunshe da ilimi Wa anzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Alqur'ani, wato Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani ga manzon Allah tibyanan likulli shay, wato bayani ne ga kowane abu. A cikinsa akwai ilimin aqida, a cikinsa akwai ilimin shari'a, a cikinsa akwai ilimin akhlaq, a cikinsa akwai hukunce-hukunce da suka shafi rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Akwai abubuwa da yawan gaske waɗanda ilimi ne zalla. To wanda ake masa wato ƙalubale ya kawo wani abu wanda yake da ilimi irin wannan. Sannan akwai at-tahaddi biman unzila alai. Akwai kuma wato fuska ta duba wane ne Alƙur'ani ya sauka kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annabiyul ummiyu, annabi ne wanda shi bai je makaranta yayi karatu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ai ba zuwa yayi karatu hatta irin wanda Larabawa suke yi din shi bai yi ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam babu wani wanda ya karantar da shi karatu da rubutu, ballantana waɗansu ilmomi. A zamanin manzon Allah a wancan lokacin a duniya akwai guraren da suka kasance cibiyoyin ilimi. Akwai cibiyoyin ilimin da ɗan adam yake da shi a wancan zamani, ilimin likitanci, ilimin lissafi, ilimin kimiyya na daidai wancan lokacin, ilimin falsafa, duka akwai cibiyoyin ilimi a duniya. Ba a ji cewa manzon Allah ya je can ya yi karatu a jami'o'insu a can ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya je Sham, a zuwansa Sham tare da babbansa Abu Talib, sannan zuwansa Sham lokacin da ya je tijara, ya je kasuwanci da dukiyar matarsa Khadijatul Kubra kafin ai auren. Zuwansa Sham ɗin nan akwai malamai waɗanda suke cewa, akwai Turawa malamai wato Nasara wanda suke cewa manzon Allah ya koyi addinin nasa ne a wajen Nasara masu littafi. Tafiya da ya guda biyu, wannan tare da babbansa yana yaro, wannan yana jagorantar ciniki, tawagar abin nan ciniki, wannan zai kai har yayi karatu. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba karatu yayi ba, amma Allah ya saukar da Qur'ani da irin wannan balaga da ilimi da irin wannan shiriya da kuma bayani akan abubuwa na gaibi da abubuwa masu yawan gaske ga wannan annabi wanda shi ɗin nan ba mai karatu ba. Wannan ƙalubale ne, ku kawo mutumin da shi bai yi karatu ba shi ma ya kawo irin wannan littafi. At-tahaddi bil ikhbari anil ghaib, ƙalubale ta fuskar ba da labarin abin da yake gaibi, a sawa'un wanda ya shuɗe ya wuce da wanda kuma yake zuwa nan gaba. Alƙur'ani ya kawo labarai da yawa yana bayanin abin da yake ɓoye wanda mutane ba su sani ba. Daga cikin abin da Alƙur'ani ya kawo na gaibi shine abubuwa na labarin annabawa da suka gabata, abubuwa na al'ummomi wanda suka gabata. Ya kawo ƙissoshi da yawa inda ya ce waɗannan kuma duka ibra ne, duka abun wato ɗaukan darasi ne ga duk wanda ya karanta Alƙur'ani. A ta yaya ne mutumin da, ta yaya ne littafin da ba daga wajen Allah yake ba zai ba da labarin abin da ya wuce, ya ba da labarin abin da zai zo? A abin da zai zo, Alƙur'ani ya kawo alƙawari. Daga cikin abubuwa da yawa da ya magana akan abin da zai zo, akwai maganan yin alƙawari ga manzon Allah na cewa zai yi nasara. Yana cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usikum, zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala yana gaya manzon Allah lokacin da ake cikin matsatsi. Manzon Allah ya tafi sulhul, ya tafi zai abunan umra ta Hudaybiya, bata yiwu ba, bai samu ya shiga Makka ba. Aka yi sulhul Hudaybiya. Daga baya Allah ya ce masa za ku shiga masallacin harami insha Allahu aminin, za ku shiga masallacin harami cikin aminci. Ya za a ce abin da ba daga wajen Allah yake ba ya zo yana ba da labarin abin da zai zo, kuma abin ya zo ya faru haka? Wannan wata fuska ce ta wato fahimtar ijaz ɗin da kuma tahaddi a ƙalubalen da ƙur'ani ya yi.
Akwai tahaddi ko kuma ƙalubale da Ƙur'ani yayi bi adamil ikhtilafi fihi, da cewa babu sassaɓawa a cikin Alƙur'ani. Abin da yake cikin Alƙur'ani baki ɗayansa babu tufka da warwara. Aya tana cewa: "Afala tadabbaruna alquran, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira." Shin ba sa tadabburi ne a cikin Alƙur'ani? Ba sa tunani su duba Alƙur'ani da nazari? Da ya kasance daga wani Allah ne, idan da ba daga wajen Allah yake ba, da daga wanda ban yake, lawajadu fihi ikhtilafan kasiran, da sun sami ikhtilaf, saɓani mai yawa cikin Alƙur'ani. Kasancewan Alƙur'ani ya zo da wato ilimin aƙida, ilimin tauhidi, ilimin shari'a, ilimin zamantakewa, ilimin akhlaq, ilimin shugabanci, siyasa, ilmomi daban-daban. Ya yi bayanin ɗan adam ɗin ta fuska daban-daban, ya yi bayani daban-daban na shari'a, ya yi wa ɗan adam kashedin cewa idan bai bi tafarkin Allah ba, ba zai sami lafiya ba. Dukkan waɗannan ya kawo babu sassaɓawa. Babu idan an kawo doka, wata ƙa'ida da doka ta shari'a, abin da ya zamanto idan mutum ya aikata za a masa kaza, da doka dai ta shari'a, babu a samu tana saɓawa da dokar akhlaq, babu a samu tana saɓawa da ƙa'idojin tauhid. Saboda haka shi Alƙur'ani ya zo da waɗannan, babu ikhtilaf, babu sassaɓawa a cikinsa. Kenan idan mutum bai yarda da Alƙur'ani ba, yana ganin cewa zai kawo tamkar Alƙur'ani, ko yana ganin cewa manzon Allah ƙirƙiransa yayi, to ya kawo wani abu irin Alƙur'ani wanda ba sassaɓawa, ya kawo littafi wanda ba sassaɓawa a cikinsa. Wannan su ne fuskokin shi wato tahaddi ɗin, a wasu daga cikinsu, ma'ana wasu daga cikin fuskokin ko kuma hanyoyin da za a fahimci shi kansa tahaddi da Ƙur'ani yayi, shi kansa ƙalubale da Ƙur'ani yayi a matsayinsa na cewa shine mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'jiza kuwa khalida wanda babu lokacin da za a ce ta ƙare. Shin Alƙur'ani an kawo tamkarsa? Tunda Alƙur'ani ya yi tahaddi, ya ce duk wanda bai yadda ba ya kawo irinsa ko da sura ɗaya, akwai wanda ya kawo? A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a lokacin da saƙon Alƙur'ani yake saukowa, a lokacin da masu gaba da manzon Allah, masu tsananin gaba da shi, da mushrikai, da Yahudawa, da Nasara, da munafukai, da duk jama'an da suke gaba da manzon Allah, munafukan da suka kai matsayin da sun gina Masjidid Dirar, munafukai wanda sun kai matsayin da har suna da ittisali, suna wato akwai sako tsakaninsu da sarkin Rum, sarkin Byzantine kenan, sarkin Rum. Akwai Faris da Rum a zamanin manzon Allah, manya-manyan dauloli, Daular Farisa da kuma daular Rum, wanda a lokacin daular Rum ɗin tana da headquarter ɗinta a Constantinople, wato Istanbul ta nan ƙasar Turkiya a yanzu. To, munafukai sun yi ta mu'amara, suna ƙulla makirci, suna haɗawa, suna kai saƙonni, ana kai kawo tsakaninsu da shi sarkin Rum ɗin. Idan da a ce suna da wani abu wanda za a kawo shi tamkar Alƙur'ani, to gaba ɗayansu da sun yi taimakekeniya sun kawo abin da za a iya kawo shi domin a ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wannan bai yiwu ba. Waɗansu sun gwada, irin su Musailamatul Kazzab, mutumin ƙasar Yamama, wanda ya ce wai shi annabi ne, ya gwada kawo wani abu domin shi ma a jeranta shi da Alƙur'ani ya zama tamkar Alƙur'ani. Amma Larabawa dariyan abin suka yi kawai, ba zai iya kawo wani abu mai ma'ana ba. Shi Alƙur'ani babu wanda zai iya masa wannan, kamar yadda za mu samu za mu karanta a cikin shaidar wasu daga cikin mutane waɗanda su ba ma musulmi ba ne, saboda muhimmancin al'amarin tahaddin Alƙur'ani ɗin nan, muna ganin yana da kyau mu ji wani abun da suka ce a rubuce-rubucensu wanda wannan malami ya kawo. Mutane ne waɗanda su masana a inda suke. Ɗaya daga cikinsu akwai Will Durant, wanda shi ɗin nan malamin tarihi ne mashahuri, malamin tarihi a ƙasar Amerika, yake cewa, "Al-Qur'an awjada fil muslimina izzatan nafs wa adalatan wa taqwan." Alƙur'ani ya samar wa musulmi izzatun nafs, wato abin nan ƙarfin zuciya, ya zanto mutane suna ji da mutuncinsu da girmansu, da kuma ya samar musu adala, adalci, ya samar musu kuma tsoron Allah. La nara laha naziran, ba mu ganin, ba mu ga irin wannan ba, ba mu ga irin wani littafin da ya iya baiwa masu bin sa abin nan matsayi da kuma kare mutuncinsu da kuma adalci da kuma tsoron Allah. Tsoron Allah saboda ai yin abubuwa waɗanda ba daidai ba da yin abubuwa waɗanda suke daidai suna ƙarƙashin attaqwa. Yace ba mu ga irin wannan ba a kowane wuri a duniya, babu inda muka ga irin wannan. Sannan akwai wani mawaƙi, wani marubuci mutumin ƙasar Almaniya, Van Gogh, yana cewa, "Kunna mu'ridina anil Qur'an." Mun kasance da mun, wato mun, abun nan, mun yi watsi da Alƙur'ani, saboda su masana ai suna karance-karance abubuwa daban-daban. Yana cewa mun yi watsi da Alƙur'ani, ba mu karantawa. Walakin hadhal kitab, amma wannan littafin, alfata anzarana, ya jawo hankulanmu, wa hayyarana, kuma ya ba mu mamaki, hatta ja'alana nakhda'u lima qaddamahu min mabadi'a wa qawanina ilmiyatin kubra. Ya ba mu mamaki har ya sa muka miƙa wuya, muka sallama wa abin da yake gabatarwa na me, na irin mabadi, na wato waɗansu ƙa'idoji, waɗansu wato ilmomi, wa ƙawanin, da kuma dokoki, ilmiya, na ilimi, wato ƙa'idoji ne da kuma wasu dokoki na ilimi, kubra, manya-manya. Wani masani shi kuma mutumin ƙasar Faransa yana cewa, al-ilmu intashara fil alam ala yadil muslimin. Wannan masani mutumin Faransan Joel Labom, shi abin da yake cewa shine al-ilm, shi ilimi, intashara fil alam, ya watsu ne a cikin duniya, ala yadil muslimin, wato musulmi ne suka yada ilimi a duniya. Wal muslimuna akhadhul uluma min al-Qur'an. Musulmi sun ɗauki waɗannan ilmomi ne daga Alƙur'ani. Wa huwa bahrul ilm, shi kuma kogi ne na ilimi. Wa farra'u minhu anharan jarat miyahuha fil alam. Su kuma daga wannan kogi sai suka bubbuɗe ƙofofi, suka buɗe wato koguna daga wannan wato bahar tekun ilimi. Daga tekun ilimin sai suka dinga buɗe koguna, suna tafiya, suna tafiya da ruwa wanda suka kai shi har ko ina a duniya. Wannan daga cikin abin da suke faɗa kenan, domin mu fahimci cewa su kansu waɗanda ma ba musulmi ba sun yadda cewa shi Alƙur'ani ba za a iya kawo tamkarsa ba. Wani mu'arrikh, wani malamin tarihi na ƙasar Birtaniya, shi kuma yana cewa, "Law alqaina nazratan ala hadha alkitabil muqaddas la ra'ayna alhaqa'iq alkabira." Yace da a ce idan muka, wato idan muka kalli wannan littafi al-muqaddas, idan muka yi masa kallo wannan littafi mai tsarki, wato Alƙur'ani yake nufi, la ra'ayna al-haqa'iqal kabira, da mun ga al-haqa'iq, tabbatattun abubuwa, Facts, abinda wato shi haka yake, hankali zai karɓe shi, hankali ba zai ƙaryata shi ba, da mun ga irin waɗannan haƙa'iq ɗin manya-manya. Wa khasa'isa asraril wujud, kuma da mun ga khasa'is, abubuwa, sifofi na sirrin wato halittu, za mu gansu matruhatan bi shaklin nadij fi madaminihi. In mun kalli Alƙur'ani, za mu ga waɗannan ilmomi, waɗannan sirrorin wato samuwa, matruhatan, an yi bayanin su, bi shaklin nadij, an yi bayanin su ta hanya wato hanya wanda ta nuna. Nadij, abinda ake nufi shine mutum yana iya kawo bayanin wata nazariya, sannu a hankali tana yin takamul, ya yi kuskure ya gyara. Mutum zai yi bayani, bayani ya zamanto ba cikakke ba, yana buƙatan gyare-gyare, yana buƙatan wato sauyi. Amma Ƙur'ani yana kawo waɗannan abubuwa a cike ne, sun kai ga matuƙan yadda ya kamata a yi bayanin su. Mimma yubayyinu bi wuduhin azamatil Qur'an, al'amarin da kuma yake bayyana girman Alƙur'ani. Waɗannan daga cikin maganganu na mutane waɗanda ma ba musulmi ba, suna bayanin girman Alƙur'ani, suna bayanin kasancewan Alƙur'ani mu'jiza, babu wanda zai iya kawo irinta. Wa nahnu nara fi hadha alkitab kunuzan, mu mun samu a cikin wannan littafi, muna ganin kunuz, muna ganin wannan magana wani shi ma mutumin ƙasar wato Faransa, wata mutumiyar ƙasar Faransa take magana a cikin wani littafi, Taqaddumul Islam as-Sari, wato ci gaban musulunci wanda ya kasance kuma cikin sauri. Yake cewa nahnu nara fi hadha alkitab, mu muna ganin kunuzan, wato taskoki, min al-ulum, na ilmomi. A cikin wannan Alƙur'ani muna ganin wato kunuz, taskokin ilimi a cikin Ƙur'ani. Tafuqu kafa'atan aksara nasi zaka'an wa akbar al-falasifati wa aqwa rijali siyasati wal qanun. Waɗannan ilmomi kafa'a ɗinsu wato sun kai, ilimi ne mai cikakken bayani, ilimi ne mai girman wato mazamin, girman manufofi. Abin da ya ƙunsa ɗin abu ne mai girma, yanda ya wuce hatta mutane masu basira, ya wuce abin da mutane manya-manya masana falsafa suke koyarwa, ya wuce abin da mutane manya-manya na wajen siyasa da kuma doka suke koyarwa. Saboda haka shi Alƙur'ani mai girma shine mu'jiza khalida, mu'jiza mafi girma, kuma mu'jiza dawwamammiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya bashi. Muna fata, muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu dama, Allah ta'ala ya buɗe zukatanmu na fahimtar Alƙur'ani mai girma, na fahimtar wannan makaranta mai girma wanda Allah ta'ala ba manzonsa domin shiryar da bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu hasken wannan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ilimin wannan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya albarkacin wannan Alƙur'ani. Yanayin da al'umma take ciki, muna roƙonka ya Allahu ya Rabbal Alamin, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, ka kare mu daga wannan yanayi da muke ciki ya Allah. Allah ka mana mafita daga cikin wannan yanayi da muke ciki ya Rabbal Alamin. Allah Maɗaukakin sarki, ka kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amari da muke fama da shi ya Rabbal Alamin, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.